Barka da zuwa Hausa Magic TV. Kar ka manta, mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanya haka ne kawai za ka kasance da sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Barka da zuwa Hausa Magic TV. Fiye da haramtattun makamai miliyan 6 ne suke zagaye a Najeriya. Tsohon shugaban Najeriya Abdulsalam Abubakar ya yi shelar cewa yanzu haka akwai haramtattun makamai da suke zagayawa a Najeriya da suke hannun jami'an da bai kamata a ce sun mallake su ba. Mun samu zantawa da shugaban ƙasar Najeriya, tsohon shugaban Najeriya Abdulsalam Abubakar, ga yanda zantawa mu ta kasance da shi.
Ranka daɗe, ya zaka kalli matsalolin da Najeriya ta shiga kan harkan tsaron nan?
Abin takaici ne abubuwan da suke faruwa. A Najeriya yanzu an maida ran ɗan adam ba wani abu ba ne. Sabili da haka ba shakka Najeriya tana cikin matsala. Shi yasa muka ga ya kamata mu kira juna, mu tattauna da juna, mu dawo da zaman lafiya a cikin ƙasarmu.
Daga cikin abubuwa masu tsoratarwa da ka faɗa, ka yi batun akwai sama da makamai miliyan 6 a hannun jama'a ba bisa ka'ida ba. Ya kuka gano hakan, kuma wani barazana ne wa irin wannan matsala?
To, na farko akwai ƙungiyoyi wanda suka yi wannan bincike. To, ba shakka idan irin wayannan makamai suna hannun mutanen da wanda ba su da izinin ɗaukan wannan makami, hatsari ne, kuma hatsarin gashi nan muna gani. To, mitin da muka yi, yaya za mu yi mu rarrage irin wayannan abubuwa? Ba shakka wannan abu ne mai kawo damuwa.
Kai kanka ka gana da shugaban ƙasa kafin ma ya yi tafiya, kuma ba shi ba ne na farko. Hakan na nufin shawarwarin da kuke bayarwa bai ji ne ko kuma bai ɗauka?
To, ba zan yi mashi adalci ce ana ba shugaba shawara bai ɗauka ba. In kana shugaba akwai abubuwa wanda ba za ka iya yin komai gaba ɗaya ba. Akwai shawarwari da muka bayar wanda za a iya yi ana yi, kuma a hankali wanda ba a iya yi ba muna fata za a zo a yi su.
Sama da shekara 10 Najeriya tana cikin Boko Haram, an zo an shiga garkuwa da mutane, ga kuma 'yan IPOB a raba Najeriya. To, musamman su 'yan IPOB ɗin nan, ya kake kallon barazanar su ga ƙasa?
Mutum ya ce ya raba Najeriya, ka kai ta ina? Yanzu nan a ƙasar Najeriya ɗin nan kowane ƙauye ka za ka samu Najeriya. Me nake nufi? Za ka samu Bahaushe, za ka samu Igbo, za ka samu Yarbawa, ga munan dai mun aure juna. Shawara na ga su wayannan masu nema a kacancana Najeriya su yi tunani, ko an kacancana ta ba inda za a, amma ina ba da shawara duk masu nema a kacancana ƙasar nan, abin da Allah ya haɗa babu wanda ya sayar ya raba shi.
Bayan tattaunawan da kuka yi, kun fidda wani shawarwari ko tsare-tsare na yadda za a kawo ƙarshen matsalar?
Ba shakka mun tantance wasu abubuwa: menene ya kamata shugaban ƙasa ya yi, menene ya kamata National Assembly su yi, menene ya kamata gwamnoni su yi, menene ya kamata malaman tsaron ƙasa su yi, menene ya kamata local government chairman ya yi, menene ya kamata ni da ke da kai da za mu yi a cikin ƙoƙarin kawo zaman lafiya.
Ko ranka da za mu iya jin ɗaya ko biyu daga cikin?
To, yanzu dai ban so in wuce makaɗi da rawa. Kamata a mun gama mun ba da wayannan zuwa ga wayanda ya shafe su, a za ku iya ji. Amma ga ƙaramin misali, kamar ni da kai da ke, menene za mu iya yi mu taimaka ma masu tsaron? Abin da za mu iya yi, in mun ga gurɓatacce a tsakanin a cikinmu, ya kamata a gama mai unguwa ko sarki ko shugaban 'yan sanda, kuma gwamnoni ya kamata su saurari kukan jama'a su ga abin da za a yi. Ba shakka a halin yanzu nan kowa ya san fatara ya damu talakan ƙasar nan, yana neman abinci. Wayannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da muka yi shawara.
Ranka da dai, muna godiya da daman da ka.
Barka da zuwa Hausa Magic TV. Fiye da haramtattun makamai miliyan 6 ne suke zagaye a Najeriya.
Tsohon shugaban Najeriya Abdulsalam Abubakar ya yi shelar cewa yanzu haka akwai haramtattun makamai da suke zagayawa a Najeriya da suke hannun jami'an da bai kamata a ce sun mallake su ba. Mun samu zantawa da shugaban ƙasar Najeriya, tsohon shugaban Najeriya Abdulsalam Abubakar, ga yanda zantawa mu ta kasance da shi.
Ranka daɗe, ya zaka kalli matsalolin da Najeriya ta shiga kan harkan tsaron nan?
Abin da kai.